أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mu ne masa godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah kuma ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje ina ba ku haƙuri game da na fara karatu network. Ka san ana fama da matsalar network a nan Najeriya, sanda nake Gana babu wannan matsala, amma insha Allahu dawowa ta nan kafin na san makamar abin ne, shi yasa sai kun yi haƙuri farko kenan. Sa'an nan maganar da zan yi, network yana rawa amma dai ba matsala. Magana ce guda biyu kan abubuwa guda biyu. Abu na farko, sanar da 'yan uwa da kuma ba su haƙuri game da rashin zuwan karatuttuka. Za ku ga tun ma kafin sallah abubuwa sun ɗan yi yawa, ba na gabatar da karatu, amma har yanzu ni yana nuna mun akwai matsalar network har yanzu. Da Allah ku ɗan rubuta mun a ƙasa, ku ɗan rubuta mun a ƙasa na gani. Akwai matsalar network har yanzu yana nuna mun. In yayi normal ku nuna mun alama da Allah sai in ci gaba, ko da a comment ne da Allah a rubuta mun, sai yayi sai in ci gaba. In yayi da Allah a rubuta mun, idan yayi ku rubuta mun da Allah na gani. Ku rubuta mun da Allah in yayi na gani. To ina ganin yayi haka daga dukkanin alamu. To yan uwa, abu na farko kenan dangane da karatuttuka, insha Allahu zan dawo na ci gaba da karatuttuka fiye da yadda aka saba ma insha Allahu ta'ala. Abubuwa ne suka ɗan yi min yawa. Akwai wata baiwar Allah, Allah ya biya ta, da ta sani na yi mata bowal. To kuma cikin ikon Allah aikin yana buƙatar kulawa saboda yana da alaƙa da mutuncinka, musamman kai da kake da'awa. Yanda suke cewa akhlaqud da'i hayya, ɗabi'o'i na malami rayayyu ne. Duk abin da ka yi ba kanka yake tsaya ba, yana yin ta'addi zuwa ga da'awarka. In kai ahli sunna ne, to kila in aka samu matsala to za a soki ahli sunna, ka cutar da yan uwanka. Sannan yana da alaƙa ga addininka, ga kuma in kai ɗalibi ne ga yan uwanka ɗalibai. To shi yasa na ga da in ci gaba da karatuttukan gwara in tsaya na sauke nauyin da ta ɗora mu, wanda insha Allah mun kusa gamawa, da kuma shirye-shiryen gida da nake da zan tare, dole yana da buƙatar shirye-shirye. Wannan yasa kuka ga na ɗan giyabi, amma insha Allah za a zo a ci gaba. Da kuma sabon masallaci da aka samu shi ma da yana daga cikin abubuwan da suka shagaltar da ni, amma insha Allah komai zai yi daidai, za a zo a ci gaba. Malam Ahmad, ina fata alkhairi. Malam Ahmad, Allah ƙara ma lafiya da imani da nisan kwana da jajircewa da karantar da al'umma, ya azurta ka da ikhlasi, ya faranta ma duniya da lahira, ya shiga lamarin ka. Malam Ahmad, na gode, na gode, jazakumullahu khairan. Wayannan abubuwan da suka ɗan sa na ɗan shagaltu, amma insha Allahu dab nake da shirya komai, a zo a ci gaba da karatuttuka, hatta irin karatuttukan ma da ba a saba yi ba insha Allahu za a yi.
Sanya littattafai na ilimi da wannan. Allah dai ka azurta mu da ikhlasi, ka sa mu dan kai. Wannan shine fatan mu kawai. Allah ya karɓa, shine bayan aikin ba, Allah ya karɓa. Allah ya karɓa mana kuma. Sai abu na biyu shine shawarwarin da 'yan uwa suke bayarwa dangane da ɗaya daga cikin jahilan Prof. Idan na ce jahilin Prof suna da yawa, kuma na haska wa duniya su, na haska duniya su, kuma ban taɓa nuna wani na ce jahili ba ne shi. Na ɗauko jahilcin nasa, an samu wani ɗan ɗariƙa ya zo ya ce ba jahili ba ne, ba a taɓa ba, wallahi ba a taɓa ba. Ba wanda na ba shi lambar jahilci wani kuma ya iya ya zo ya ƙwace shi, ba a taɓa ba. Shi dai ka ji mutum ya zo, ai kalmar ta yi kaza, ai da dai an ce kuskure ne. Kai ka ɗauke shi kuskure, ni na ɗauke shi jahilci, fahimta ce. Duk wanda ya ce jahili ne na kawo dalili, kai ko baka kawo dalili ba, shikenan kawai a kuskure za su ƙare. Su su kaɗai suke karantarwa a social media? Ai ba su kaɗai suke karantarwa ba, a kuskure za su ƙare. Kawai jahilai ne, jahilai ne. Yau wani ya ce wa manzan Allah ƙarami ɗan ƙanƙani, ya ƙara fitowa the same time ya ce su manzan Allah suke bautatawa saboda su ne wa annabi salati, salati kuma ba bauta ba ne, ci da mu bayan annabi ne. Wannan hauka ne da jahilci. Haka ya fito ya ƙara cewa ai Allah shi ya fara hoto, huwa alladhi yusawwirukum, ai Allah shi yake yin hotonku. Yace to da haka in hoto haramun ne ko in Allah ya tsine wa wanda, wato kenan kai wai ya zubi. To kaga da haka jahilai ne, jahilai ne. Haka wani daga cikinsu ya fito ya ba da fatawa ta jahilci, ya ce in mijinki ya mutu kafin a tare bayan an ɗaura aure, ce babu idda, babu idda, ba kaza kaza. Yi wannan, a wannan jahilci ne. In ka ce kuskure su su kaɗai ne suke kuskure, me yasa sauran ba sa yi? Kawai ka ce jahilai ne, jahilai ne. Haka shi kuma ɗayan ya ce hadisin Yahudawa cikin Bukhari. Kuma ai shi gyarawa in an ɗauke shi a kuskure shine mazanna, mazanna. Amma tun da ya ce hadisin Yahudawa cikin Bukhari, har yanzu bai zo ya gyara ba. Yasa jahilai ne, jahilai ne. In ka ce kusakure suke yi, to kai fahimtar ka kenan, mu a fahimtar mu jahilci suke yi. To dangane da wayannan jahilan, akwai ƴan uwa da suke ta ba da shawara ta ƙarƙashi. Wayansu ɗaliban ilimi ne, wayansu ɗaliban ilimi ne, wayansu kuma mabiya ne, masoya, suke ta ba da shawara ta ƙarƙashin ƙasa. Malama daman dai ba saurarar wawa suke ko mara tarbiyya ba, saboda tun kafin ya faɗi ma sun san me zai faɗi, hauka zai yi. Amma su ɗalibai waɗanda suke ɗaukan ƙimanmu da mahimmanci suna ganin ai kun wuce ku tanka irin waɗannan wawayen, ai kun wuce, sai dai malamansu. Da haka tun da kun haska jahilin nan, kowa ya gane jahili ne, ku daina biye masa. Wallahi akwai waɗanda sun jima suna faɗin haka. Duk duniya ta gani kun haska kun ce jahili ne, ya kasa zuwa ya ƙwaci kansa, an kasa samun wanda zai ƙwace shi, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Da haka kawai ku ci gaba da karantar da al'umma da rudud ga waɗanda suka kai masu hankalin da sa iya ɓatar da mutane. Amma mahaukaci, jahili, wanda yake wawanci, in ka game shi ya bi shi wawa ne. Mu kuma ba wawaye muke kira su zo su fahimci sunnan manzon Allah ba. Masu hankali muke kira, masu nutsuwa, masu san addini, su muke so su fahimci wannan shine sunnan manzon Allah. Ba wawa ba. Wawa in ya zo bayan ya fahimci sunnar, wawanci zai yi ai. Mara tarbiyya in ya fahimci sunnar, su ne ma masu ɓata sunnan manzon Allah ɗin. Wawanci in suka zo za su yi. Mu nutsatsu muke kira, nutsatsu muke so su fahimta, masu hankali su gane cewa wannan sunna ce, wannan bid'a ne. To shi yasa suke ta cewa da Allah da ku daina tankawa, saboda wawa ne, mahaukaci ne, kuma jahili ne. Da haka da Allah ku rabu da shi. Wallahi ko a ce jiya Akwai wanda ya aiko min da voice jiya nan. Akwai waɗanda sun aiko ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, suna ba da wannan shawara. Suka ce kun wuce nan. Suka ce a ɗariƙar wallahi sun san shi ɗin nan jahili shi ba sa'an tattaunawa ku ba ne. To wallahi sun sani, kuma haka ne, ni ma na gamsu. Wanda alamomi sun nuna haka. Allah akwai wanda yanzu in na danna muku audio ɗinsa wallahi ina da shi, wanda ya kira na ta kasa yake lallami na shi, ai ya kamata yanda kake da karatun nan Alkanawi, wallahi lafzan bi lafzin nake faɗi wallahi, kuma shehun ɗariƙa ne. Bai kamata haka ka ringa zuwa kana ɗauko littattafan malaman nan namu ba. Kamata yayi a ce musulunci ya amfana da kai. Ina gaya ma lafzan bi lafzin, yanda kake da karatun nan ka tsaya ka koyar. Jama'a ba su iya sallah ba, ba su iya alwala ba, suna da buƙatar karantarwa. Yanda kake da karatun nan, mu 'yan ɗariƙa da malamanmu haka da na ƙasa da mu, wallahi mun san Allah ya yi ma kana da karatu, wallahi haka yake cewa. Ya ce za ka ko karatu ka zo, ba mu ce ba a samun kusakurai gurin karanta ibara ba, amma daga jin yadda kake karanto ibara kowa ya san ka yi karatu. Da haka ka amfanar da al'umma da wannan karatun. Ya gama sai na ce masa irin wannan nasihar me yasa ba ku yi wa'insu daga cikin ku? Sai na gaya masa shi wanda nake magana akan sa mara tarbiyya. Na ce me yasa shi ba kwa jan hankalinsa, ba kwa nusar da shi irin wannan hauka da yake zuwa yi? Wallahi summa tallahi abin da ya buɗe baki ya ce wannan ai ba malami ba ne. Sai ce ai malamin larabci ne, haka ya ce. Ce wannan ai ba malami ba ne mala Alkanawi. Sai can na ce masa, na ce to ba malami ba ne, amma kuka tashi da ku da malamanku da ɗalibanku kuka je kuka naɗa masa rawani. Sai ce mala Alkanawi kenan, wallahi abin da ya ce kenan, kuma ina da audio ɗin, wallahi in buƙatar dannawa ta zo zan danna. Ya ce mala Alkanawi kenan. Ya ce ai mala Alkanawi na gaya ma gaskiya ka ji. Ya ce kowane ɓangare har da ɓangaren naku ɗin ma wani abin ba don Allah muke ba, wallahi abin da ya ce kenan. Ya ce ai har ɓangaren naku wani abin ba don Allah muke ba. Ya ce ai wannan abin kawai an yi ne, kai dai kawai a bar shi. Sai na ce a to kana nufin cewa haka da aka yi ba daidai ba ne, amma dai ana sani saboda son zuciya kawai aka yi. Sai ce ai mala Alkanawi duk da cewa mun sani abin da ya yi ba tarbiyya ba ne, yanda ya ringa zagin su malam Jafar sun mutu, ya ringa wa'annan lafuzan game da su, kowa ya san ba daidai ba ne. To amma ka san mutumin da yake da alaƙa da karatu, ina gaya ma abin da yake faɗi ne, mutumin da yake da alaƙa da karatu al'umma suna girmama shi, a ce an zo an masa wannan an tuɓe shi daga shi sai singlet, ka san zuciya dole ya ji wani abu a ransa. Ya ce to wallahi dalilin da ya sa muka je muka sa masa wannan rawanin don ya ɗan samu sanyi a ransa, ya ɗan huce. Ya ce wallahi kawai shi ne, amma mun san abin da ya ba daidai ba ne, wallahi abin da ya ce kenan. Ya ce saboda yanda zai ji ɓacin rai da damuwa a ce an tuɓe ka daga kai sai singlet a matsayinka na mai karantarwa, to ka san akwai takaici Alkanawi. Ya ce to wannan ya samu ka je muka yi wannan abu. Ce to Allah ya kiyaye. Haka ire-iren su wallahi sun fara irga suna kira na ta ƙasa. Kuma yanda za ka fahimci cewa su karan kansu ba su ɗauke shi mai hankali ba, shine haɗuwanmu da su a gurin DSS, haɗuwanmu da su a wajen 'yan sanda, haɗuwanmu da su a wannan waje. Wannan tun daga lokacin da aka tuɓe masa singlet ya fito yi wannan bayanan, 'yan ɗariƙa sun ji takaici, sun ji haushi, abin ya taɓa su ya dame su, sai suka ɗau ɗamara sai sun ɗau fansa. Me ya ɗauka fansa? Yaya za a yi su bibiye mu ma su kamo inda muka yi irin abin da shi wancan jahilin ya yi, Mu ma idan an zo a tuɓe mana riga daga mu sai singlet mu fito muna wannan bayani, haka suka so. Shi yasa tun daga wannan lokaci suka yi ta bibiya, suka yi ta bibiya. Yanda ake gaya mun aka ce sun yi burin ina ma dai ni suka kama da irin wannan rashin tarbiyyar da wancan ya yi, ni ma a zo a tuɓe min riga daga ni sai singlet in zo ina bayani, ina abin da na faɗi na ba da. Ya ce aka ce sun yi buri ina ma dai a ce saboda ni ɗin ni na fi zuwan musu nan, ni na fi zuwan musu nan. Wallahi haka aka ce sun yi buri, sun bibiya, sun bibiya, sun bibiya. Ta nan ne fa aka samu wani jahili mahaukaci na Kaduna ya zo muna magana da shi, ina gaya masa na ce ai Ahmadu Gumari ya ce wa Shehu Tijjani kaza, sai ji ya datsu. Ai Alkanawi ya ce baya zagi, to ba ma zagi ba har kafirtawa ma yana yi, gashi ya ce wa Shehu Tijjani kaza. Bai san ni kuma na fi shi hankali ba, ta yanda ni na gagare ku kenan, na fi ku hankali da nutsuwa, shi yasa na gagare ku. Bai san duk rikodin ɗin abin da muka yi da shi daga farko har ƙarshe duk na ɗauka ba. Ya ji ya datsu, Shehu Tijjani kaza ne, kafiri ne, har ga Alkanawi ya ce kaza ka haka. Na je na ɗauko ful ɗin na zo na danna muku kunji, sai gashi ni hikaya nake na abin da wani ma ya faɗi. Ahmad al-Ghumari a cikin Aljawabul Mufid Lissa'il al-Mustafid ya zo tarjama Sheikh Ahmad At-Tijjani, ya ce laysa indana ma'adudan min al-muslimina, haka ya ce. Amma da ya datse sai ce ai ga Alkan, wato nema ake yi an rasa. To an ban labari aka ce sun bibiya, sun yi burin ina ma dai a ce Alkanawi aka kama da wannan abin, shi ma a kai shi gurin ma'aikata a zo a tuɓe masa riga a bashi daga shi sai singlet. Kaga hadhihi bitilka kenan, 1-1 kenan. Sai Allah ya turbutsa hancinsu a ƙasa, ya zamanto cewa ba su samu wannan game da ni ba. Sai suka bibi wani ɗan uwa wanda muka je suka kai ƙara, muka raka shi. Da muka je gurin DSS muka fara zuwa, da muka je DSS suka sa mana bidiyo duk muka gani. Da haka gashi kaiwa ne, ba zan faɗi sunansa ba, kaiwa ne an kama ka kayi kaza kayi kaza, wannan abin da ka faɗi zai iya kaza, zai iya kaza. Sai muka ce to ai yallaɓai mu martani muka mayar, martani muka mayar. Muka ce mu ɗin ai martani muka mayar. Na gani to ya samu matsala, ku ɗan yi haƙuri. To sai muka ce mu ɗin ai martani muka mayar. Sai muka ɗauko bidiyo dai na wannan mara tarbiyyar ɗalibin prop ɗin nan, jahilin prop ɗin nan wannan dai. Sai muka ɗauko inda ya ringa zage-zagen nan, ya ringa zage-zage. Muka tura wa DSS ɗin suka gani, a ce waɗannan ai sun ma raina mana hankali, ta yaya za ku ji ku yi abu a zo a ba ku amsa kuma ku kai ƙara bayan ku ne kuka fara, sannan kuma a rama ku zo ku. Sai suka ce to yanda za a yi, a zo a yi zaman sulhu, tunda dai kun yi sun yi, two fighting kenan. Har suka ce mana to ku me yasa da suka yi ku ba ku ka ƙara ba? Muka ce ai mu abin da muka ɗauka da awar haka ta gada, in za mu ce don an zage mu ko an ci mutuncin malamin mu za mu ta kawo ƙara, to da awar ma ba za mu samu lokacin yin ta ba, saboda zage-zagen za su yi yawa kuma kowanne sai an kai. Kuma mu malaman mu sun gaya mana cewa haka hanyar take. Har muka karanto musu maganar Muhammad bin Abdul Wahhab cikin littafin Al-Usul Thalatha. Bayan ya faɗi akwai arba'u masail da suka zamanto wajibi akan kowa ya san su. Na farko akwai al'ilmu, na biyu akwai al'amalu bihi, na uku akwai ad-da'watu ilaihi, na huɗu akwai as-sabr 'ala al-adafi. Muka ce hanyar haka ta gada. Ai in za mu bige da kawo ƙara da awon ma ba za mu ba.
Saboda abin da suke na zage-zage, na rashin tarbiyya, na kaza. Wallahi haka muka ga a DSS din. Daga ƙarshe suka ce to mu bari bayan sallah. Ina gaya ma shekara ɗaya kenan, shekara ɗaya kenan ko ba wani abu da yin wannan abu. Aka ce to a bari sai bayan sallah. Ina jin ƙaramar sallah ne ko babbar sallah, shekara ɗaya kenan, cap lokaci kenan, shekara ɗaya kenan. Sai aka ce to za a yi kiransu. Tun daga kuma Abuja fa suka shigar da ƙara, tun daga Abuja sama ne suka turo na DSS na nan. To wallahi tun daga cewa wannan aka yi ta kiransu suka gudu, suka yi su koma, saboda sun fahimci babu nasara in an shiga. Ana kwana biyu sai aka ƙara kiran shi dai malamin da suka kai, gashi 'yan sanda ana neman sa. Nan ma muka ɗau ƙafa muka tashi muka je. Da muka je, ce to ga ƙarar da ake muku, kun yi kaza, kun yi kaza. Nan ma muka ce a'a, ai martani aka mayar. Shi dai mara tarbiyyar nan muka ce shi ya fara yayyayi, muka mayar da martani. Aka ce to ina hujjar ku? Shi ma muka nuna videos na shi yana rashin tarbiyya, yana wannan dai jahilcin da yake da wannan haukan da zage-zagen, nan muka nuna. To da aka zo, su ma suka zo. Daga cikin waɗanda suka zo akwai Abubakar Maɗatai, akwai Dakta Mai Jama'a, akwai wani Hafiz Abdallah, wannan mawakin haddashi a ciki. Sai wane ne? Akwai Abbas Sadauki, akwai jikan Shehu Ibrahim, wani ko Aliyu yake, jikan Shehu Ibrahim. To da aka zo, aka zo, aka zo, aka zauna ga mu ga su, sai aka fara batu, ai gashi ku ake ƙara kaza kuka. Muka ƙara maimaitawa, ce ai mu martani muka mayar. Malam wani da ya faɗi wannan abin, wannan naku gashi shi ya faɗi wannan abin. Abin da zai baka haushi da takaici da ɗin bida'a cewa bai san ma inda ma ya dosa ba da doɗewar ƙwaƙwalwa. Ka zo to gashi gashi gashi. Sai muka nuna akwai wannan page ɗin na shi mahaukacin nan da yake hauka a ciki, ma'assasatu kaza kaza kaza. Sai na ce kaga wannan, na ce wa shi ɗan sanda, ka na ce masa kaga wannan page ɗin da aka yi list ɗin waɗanda suke shigar da ƙara har da su ko ka gani? Saboda pages, sunan pages ɗinsu suka sa, saboda nan ma'aikata su ga masu ƙarar nan suna da yawa. Aka yi list ɗin masu shigar da ƙara. Daga ciki sai na nuna wa ɗan sandan, na ce kaga wannan page ɗin da ka gani kaza kaza? Ya ce ya gan shi. Sai na ce to tsa'in ma search ɗinsa, tsayin ma searching ɗinsa a Facebook. Sai na danna ne search, na sa suna, sai ga mahaukacin nan a ciki. Ai na ce to kaga wannan da muka danna ma yana zage-zagen nan, to kaga page ɗinsa, kuma shi ne jagoran wannan page ɗin, kuma cikin masu shigar da ƙarar nan ga sunansa. Sai lauyansu ya ce shi ai bai san waye wannan ba. Na ce haba ɗan uwa, na ce taya mutum ya sa ka aiki kai baka san ma wannan ma kake wa aiki ba kenan? Ya sa ka aiki, ya turo ka kai masa lauya, kuma wai baka san shi ba ma. Na ce ai yana daga cikin masu shigar da ƙara. To nan aka zo kayya kayya, sai suka ce su wannan mai zage-zagen shi mai singiletin, suka ce su ba ruwansu da shi. Wallahi haka suka ce. Daga cikin wanda ya faɗi haka babu ruwansa da su ko babu ruwansu da shi akwai Dakta Mai Jama'a. Wannan zage-zagen da yake da wannan abu a gaban 'yan sanda aka yi haka. In kuma ƙarya ne, wani ya haifi ya zo ya ce ƙarya nake. Wallahi a gaban 'yan sanda aka yi haka. Suka ce wannan abin da yake na zage-zage ba sa tare da shi, nan shirman da yake yi. Sai jikan Shehu Ibrahim, jikansa, yana faɗi da kyau kuji, jikan Shehu Ibrahim ya ce ai shi baya goyon bayan irin wannan zage-zage. Akwai wani mai feji, Sarki Zaki, ya taɓa neman sama, ya ce ya zo ya shiri a ciki, shi irin wannan abun na zage-zage ba sa tare da wannan abun ba sa. Kuma a gobe sai ka gansu a tare da shi mai yin zage-zagen. Kuma haka aka yi kaza kaza, su wannan babu ruwansu da shi, kaza kaza, shi yake abinsa kaza. Wallahi haka suka barrantar da kansu daga gare shi. To abin da zai bata mare shi ne Bayan an gama wannan zaman, zan ba ku labari. Bayan wannan zaman sai ga su suna tare da shi kuma sun yi lakca, an dai ƙara yin wannan zage-zagen. Amma a wajen 'yan sanda suka ce su sam babu kare bin da mu, suka ce ba ruwansu da shi, wallahi haka aka yi. In kuma wani ya haifi ya zo ya ce ƙarya nake yi. In wani ya haifu, ai na kama sunayenku, na faɗi kuma abin da kuka faɗi. Suka ce su san babu ruwansu da shi, wannan haukan da yake yi da wawancin da yake da kaza da yake, su fa babu ruwansu fa, su wannan ba tarbiyyar su ba ne, wallahi haka suka ce, suka barantar da kansu daga gare shi. To haka aka zo aka yi, sai shi jikan Shehu Ibrahim sai ce to ni yanzu ba ta wannan ake ba, tunda shi ya zagi malaman ku kuma kun zagi malaman, to ni yanzu ƙarata nake da ita daban. Shine ni kakana Shehu Ibrahim da aka zo aka zaga, ina da haƙƙi, ina da kaza. Sai na ce wa ɗan gidan Shehu Ibrahim, na ce to kai ina sunanka? Tunda kai kana so ka ce kai ƙararka daban take, baka tare da wa'annan ku, to ina takardar ƙararka kai? Sai na karɓi takardar da aka shigar da ƙarar, na ce nuna mun sunanka cikin masu shigar da ƙara. Ce da haka ba yanda ka iya, dole kana ƙarƙashin wa'annan, tare kuka shigar da ƙara, mu ba mu san wata ƙara da ka wannan ba. To sai yake tambayar shi malamin, har yanzu ba kama sunansa ba, shi malamin da suka ce a yi ya zagi shehunai. Sai shi ɗan gidan Shehu Ibrahim ya ce, jikansa ka ya ce, a to don me yasa da ya zagan muku malami kuma ba ku zagi babansa ba, sai kuka zagi babana ko kakana? Ai sai ku zagi babansa tunda ya zagi malaminku. Sai shi wanda suka kai ƙara sai ya ce ai ni ba na zagi, zagin da kake cewa an yi, ba na zagi kakanka ba ne a matsayinsa na kakanka. Ce ni ban san ka ba ma, ban san ma kakanka ba ne. Ya ce na faɗi abin da na faɗi ne da kuka ce an zage su, saboda shi kakanka jagora ne a tafiyar ɗariƙa, malami ne. Haka mu ma malamanmu jagorori ne a tafiyarmu. Shi yasa da ya zagi jagoranmu, mu ma sai muka zagi jagoransu, amma mu ba babanka muka zaga ba, ba mu san ma alaƙarka da kakanka ba, mu ba mu ma san ka ba. To aka yi kayya kayya, aka yi tara tara, sai 'yan sanda suka ce to yanzu yanda za a yi, kowa ya shiru game da wannan abu, kowa ya shiru game da wannan abun, kowa ya shiru. Don haka yanzu kes yana gaban ma'aikata, yana gaban 'yan sanda. Da haka da Allah kowa ya rufe bakinsa. In ma mabiya ne suka zo suka ce ka ce kaza, to ka ce kai kes yana gaban 'yan sanda, da haka ba za ka ce komai a kai ba. In wani ya zo ya sa ku kai zage-zage, za mu ɗau mataki a kai. In ma mabiya sun zo sun ce ka yi magana, ka ce kai ba za ka yi zagi ba saboda kes yana gaban 'yan sanda. Haka aka yi matsaya da DPO. DPO haka aka yi matsaya da shi, DPO na Sharaɗa. Ya yi wani ya ce kowa ya kiyaye, ya kama bakinsa, ya bar zage-zagen nan, kes yana gabanmu. Ya gaya mana, ya gaya musu. Wallahi don ka gane in bida'a wawaye ne. Yau ya faɗi, yau ya faɗi. A washe gari ina jin tattaunawar da muka yi, ina jin tsakanin ranar Laraba ko ranar Alhamis muka je wajen 'yan sandan. Ranar Juma'a, ina jin namanta ranar, sai suka ɗauko jahilan furof daga can Bauchi suka zo Kano. Kuma da suka zo Kanan suka sa wannan wawan da suka ce fa babu ruwansu da shi fa, wawan da suka ce babu ruwanmu da shi, wannan wawan sai suka ɗauko shi dai ya zo ya ƙara maimaita zage-zagen. A sannan na san cewa waɗannan suna da doɗewar basira. Yaya kai da ka kai ƙara gurin ma'aikata, kake da kes da kake so a yi ma wani abu wanda ranka zai yi daɗi, in ba mahaukaci ba ne kai wawa, ta yaya ana tsakiyar wannan abin ka je ka ɗauko wawa ya zo ya ɓata ma kes? To haka suka dai suka ɗauko shi. A lokacin ya ce salatin fati ta fi salatin Ibrahimiyya, ya yi cin mutunci, ya yi zage-zage, ya yi zage-zage. Da suka yi suka gama, kaga sun ɓata kes ɗinsu, sun ɓata kes ɗinsu da kansu. Aka yi wannan zage-zagen, suka yi cin mutunci, suka yi kaza, suka ɗebo su daga wannan.
Sai washe gari muka tafi gurin ma'aikata. Wanda mu da mun ba mu zage-zagen ba, ba mu zagi kowa ba, mu mun yi wa ma'aikata biyayya saboda mu taimaka musu gurin su aikin su. Idan aikin su ya samu matsala, mu ma masu da'awa mun samu matsala. Yadda suke jihadi, suke kare al'umma, suke amfani da ransu don sai da rai ne, suke amfani da lokutansu. In ka duba sai ka ga albashin da ake ba su ba wani albashi ba ne na yanda mutum ai za a ce ya sai da ransa a biya shi wannan albashin. Za ga kawai taimako suke yi, muka yi musu biyayya gurin kare doka, gurin tafi da aikinsu yadda ya dace. Muka daina wannan, ba ma magana akan wani abu saboda kes yana gabansu. Su kuma suka ɗauko wawaye jahilai daga Bauchi suka zo suka yi zage-zagen nan. Washe gari da muka je, shikenan muka ce to gashi yallaɓai, yadda kuka yi matsaya, kuka yi mana umarni, kuka ce a daina wannan abin, a yi shiru, a ci gaba da karatu, ba kaza ba kaza. Muka je da bidiyo muka nuna, muka ce to sun ko dai wannan wanda suke cewa babu su babu shi a nan a gabanku, ba su da alaƙa da shi, wannan zage-zagen da yake babu ruwansu. Ce to gashi shi suka ɗauko, muka nuna wa ma'aikata ɗin ga bidiyo, ga shi Hafiz Abdallah a kusa da shi, ga su wannan duka a kusa da su haka sun zauna, yana zage-zagen a gabansu, yana zage-zagen. Muka nuna wa ma'aikata. Allah ka san abin da yake faruwa. Da aka tuntuɓe su, aka ce yaya mun yi matsaya da ku cewa a daina wannan abin, amma mun ga wani bidiyo yana yawo na wane. To wannan bidiyon shin tsoho ne ko sabo ne? Sai shi ɗaya daga cikin wanda aka kira ɗin daga cikinsu waɗanda suka kawo ƙara sai ya ce ai yallaɓai sabo ne, jijiyan nan ma aka yi shi. Ce jijiya aka yi shi? Ce jijiyan nan aka yi shi. Ce to ai ba haka ai muka yi da ku ba, a matsayin ku nan malama, ai ba haka muka yi da ku ba. Wallahi wai sai ya ce yallaɓai abin da yake faruwa shine jazaba ce ta kama shi, sai adifa ta ɗauke shi, sai ya yi wa'annan abubuwan da ya yi. Amma yanzu ma yana cikin Kano, kwamitin shura sun zauna da shi, yana cikin Kano a yanzu haka. Wato washe garin bayan sun yi zage-zagen da daddare, sun yi shirman nan, sun yi jahilcin da haukan nan da daddare a nan dai a Kano. Washe gari muka kai kuma aka kiransu, ta ai jazaba wai ya shiga, sai adifa sai ta ɗauke shi, kaza kaza. Amma yanzu ma yana cikin Kano, ai bai fita ba. Muni ta masa faɗa da maluman ma, ana ta masa faɗa kan abin da ya yi. To shikenan. To daga ƙarshe wannan kes ɗin yanzu har yanzu sun gudu ma daga inda yanda suka gudu daga gurin DSS, to haka sun gudu daga wajen 'yan sanda a yanzu. To abin da yasa na baku wannan abin shine to don ku sani cewa su karan kansu mahaukaci suke masa kallo, su karan kansu mara tarbiyya suke masa kallo. Tunda duk mutumin da za a tashi abu ya yi ƙoƙarin barrantar da kansa daga gare ka, kai ka san ba abin kirki aikata ba. To amma munafuncinsu ya hana su, sai ka gan su a tare, amma in an je gurin ma'aikata sai su ce babu su babu shi, amma sai ka gan su a tare su sharing ɗin haukan da ya yi da zage-zagen da ya yi da cin mutunci. Nake cewa wannan sai dai munafukai, kuma ba za su iya gaya masa su da su ce a wannan fa hauka fa kake fa, wannan wawanci fa kake, wannan rashin tarbiyya ne fa. Ba za su iya su gaya masa su da su ba, saboda shi ma suna tsoron sharrinsa. Eh, kaga kamar yadda manzo Allah ke cewa mafi sharrin mutane matsayi a wajen Allah shine wanda mutane suke tsoronsa saboda tsoron alfasharsa. Wa iza khasama ne fajara. Ni abin da na fahimta kenan, sun san wawa ne, mahaukaci ne, mara tarbiyya. Su karan kansu in suka matsa to kansu zai koma, duk da yan ɗariƙa ne. To abin da nake kallo sai can kuma sai ne wani tunani, sai nake ganin a'a, abin da ya sa kaga sun bashi yana wannan haukan da shirme da jahilci shine a ɗariƙar babu mai ilimi da zai iya zuwa ya kare ta a ilmanci. To kuma abin da muke musu na raddi ya musu ciwo, Ya ne musu zafi, kuma ba za su iya tunkara musu karɓi shehunan ba. To don haka sa ɗan ji sa'ida in suka turo wawaye wawanci, suka turo mai singileti ya yi zage-zage, sa ɗan ji ni kawai abin da nake kallo kenan, sa ɗan ji ɗan daɗi a ransu, tunda dai ba za su iya kare ta ta ilimi ba, to tsaya wawaye su yi zage-zage. In wawaye suka yi zage-zage ai sa huce takaici. Wallahi abin da ni nake gani kenan, shi yasa. Amma in mun haɗu da su za su nuna wawanci yake, shirme yake, mahaukaci ne, babu ruwansu da shi. Amma haka za ka ringa ganin su kuma a tare da su, suna zaune yake wawancin, suna zaune yake rashin tarbiyyar da haukan. Amma in an je gurin ma'aikata su ce su ba sa tare da shi. To abin da na fahimta kenan, kawai ba za su iya kare ta ba ne ta karatu. To tunda ba za su iya kare ta ta karatu ba, tsaya su turo wawaye zage-zage. Kila in yayi zage-zagen nan ahli sunna sa ji haushi, tunda mun sa sun ji haushi, mun bibi malaman su, mun musu naƙadi na ilimi, ba mu zage-zage ba, hakan ya sa sun ji haushi. To meye mu ma za su ɗan yi ga malaman mu na zage-zage, tunda babu mai ilimin da zai zo ya yi yanda muka yi wa mu shehunan? To wani wawa za su turo ya wawanci da zage-zage, kila nan ma ɗan ji wani zafi a ranmu. Kaga dai sun rage dai raɗaɗin zafin da suka ji. Kawai abin da na fahimta kenan. Duk kuma haka ne, ga mai hankali ya san haka ne. To wannan dalilin da ya sa kenan kaga suna wannan. Kuma yanda zaka bibiya zaka ga shi wannan jahilin fa ba magana yake ta karatu ba. Shi yasa ƴan uwa suke cewa a shawara da Allah a rabu da shi, a fita harkarsa. Tunda yau an zo an ce kai jahili ne, an sa ma number waya ka kasa kira, wani ya kasa kira, gobe ma ka zo ka yi jahilcin, an haska an ce kai jahili ne, jahilci kuma kai a nan ka kasa kira, wani ya kasa kira, haka jibi ma haka gata an yi duk wani abu. Wannan jahilin da yake tuhumar ahli sunna, wallahi mun bashi amsa ko menene maimai kuma yake. Abin da ya faɗi a jiya, a shekaran jiya, shi yake ƙara maimaitawa a yau. To shi yasa wa'in suke ce masa jaki baka jin bugu ai. Wallahi shi yasa suke ce masa jaki baka jin bugu, saboda an buge ka yau, a gobe da yake kai jakin ne kuma ka ƙara kawo abin da aka buge ka. Haka an buge ka a wannan shekaran jiya saboda kai jakin ne kuma ka ƙara kawo abin da aka buge ka a kansa, dole su ce masa jaki baka jin bugu. Duk da yake ni irin wayannan alfaz ɗin da yake ni kawai gani nake yi a tsaya a karatu kawai, karatun ya fi shiga su. Za ka gani ba na yi kuma ban wannan ba. Ni da abin da nake cewa jahili, in kuma ka zo ka ce me yasa na ce jahili, zan zo in ce ma ga dalili. In ka isa ka zo ka ce ba jahilin ba ne, kuma ba a zuwa. To amma irin wayannan alfaz ɗin kila mutum ya ce ma ai ka saba wa aya ko ka wannan, shi yasa nake kaurace musu. Iyaka karatu ka tsaya, iya karatun ka tsaya, ya fi shiga masu hankali. Shehunan ya fi ratsa su, sun fi jin ana rusa ɗariƙa. Amma in ka zo kana yi da zage-zage, a wanda zai ce ana rusa ɗariƙa da zage-zage, kuma ba haka malamin mu suka yi ba. Shi yasa abin da nake gani kenan, dole su bar shi su turo shi ya ringa zage-zagen nan. Don haka shawarar yan uwa kenan dangane da rashin biyo wannan jahilin. Shawarar yan uwa kenan da suke ba da shawara, tunda mutumin nan kun haska shi, kowa ya gane jahili ne, wawa ne, ba karatu yake yi ba, kun ritsa shi ya gudu, kun yi kaza. To kawai da ku daina biye masa, ku ci gaba da malaman. Kuma haka ne su malaman, abin da yasa nake gani suna ƙyale shi ko suna turo shi kamar irin su prop, saboda suna yin ƙoƙari ne su shagaltar da mu da wawa, sai su su huta. Yadda nake fahimta kenan, su shagaltar da mu da jahili, su sai su huta, sai ci gaba da barna cikin al'umma, suna canja abubuwa, suna ha'inci, suna sharri wa malaman sunna. Kaga su za su ci karansu ba babbaka kenan, yadda Bahaushe yake faɗi. Da haka mu mun shagalta da jahili wawa, muna ta bashi amsa. To shine yan uwa suke ba da shawara gaskiya, da kawai tun da an yi an yi an yi baya jin bugu, kawai a ci gaba. Akwai abubuwan da ni nake gani, amma yan uwa masu ba da shawara, kafin na sa number waya nake gani akwai wani system da nake yi ne, ko da ba a biye masa ba da a ringa yi. Ni ina ganin irin wannan babu matsala, tun da dai su ne suka turo shi, kuma yana jahilcin suna ji, yana wawancin suna ji.
In an haɗu a wajen ma'aikata su ce ai su ɗin ba sa tare da shi, ba sa ra'ayin wawancin da yake da shirman da yake. To tun da haka suke, ina ganin abu ɗaya ne ni a shawarata. Kada a ce gaba ɗaya a ce ba za a daina, a ce kai za a daina ɗan tankawa in ya zo ya yi wannan wautar. Ni a shawara ta fa, to me tabbas a daina zuwa a zauna domin sa ya wawanci, ya yi jahilci. A fahimta ta, sai ku ɗauko ɗaya daga cikin manya-manyan malamansa, sai ku komar da wawancin da ya yi gare shi, sai ku komar da jahilcin da ya yi gare shi. Haka wannan yakan sa su wa'yancan manyan, ko ba don Allah ba, sa dakatar da wawancin da yake da shirman da yake, ko ba don Allah ba, in suka ga abin kansu yake komawa. Ni kawai a ra'ayina kenan. Tsaya in ba ku misali. Ai kamar ta wani jahili ne daga cikin jahilai da na yi magana, ana magana akan interfaith, na yi magana na ce ai matsala ce da take da alaƙa da alwala wal bara. Sai wannan jahilin ya fito ya zage ni. Sai wannan jahilin ya fito ya zage ni. Ai na ji wani gaɓotari wanda bai san inda aka dosa ba ma yana cewa wai matsala ce ta alwala wal bara. Me ya haɗa wannan da alwala wal bara? Da na tashi sai na je na cafko prop, sai na danna prop, sai ya faɗi. Kaga cewa gaɓotar ɗin nan da ya gaya min ni, sai na mayar da kalmar gaɓotarin ga prop. Wannan ya sa duniyar ɗarika ta ji takaici, wanda har Sarki Zaki ya fito yana ba shi kariya, wai ai ba da prop a yake ba. Wato sun yadda ya faɗi mummunan magana ga wani daga cikin malama don ya faɗi wata magana, amma in prof ya faɗi irin maganan nan da wannan malami ya faɗi cikin malama, shi ba za a ɗora masa wannan kalmar ta gaɓotar ba. Kaga abin da ya halakar da al'ummatan baya kenan, wato rashin adalci. In wane yayi to shine yayi, in wane yayi to bai yi ba. To irin wannan abin nake ganin da irin sa ya kamata, ko da ba a biye wannan jahilin ba. Ni a shawara ta tumi in ba ku misali kamar yadda na ringa musu. In kai wawanci kai shirme, sai in ɗauko malaminka, tunda ni in na gaya ma ba za ka yadda wawanci kai ba, ba za ka yadda jahilci kai ba, to tsaya malamin ka yayi. Kaga in ka ce jahili ne, ni sai in ce to ga jahilin da ya koya mu. In ka ce wawa ne, ni sai in ce ga wawan da ya koya mu. In ka ce gaɓotar ne, ni sai in ce ga babban gaɓotar da na koyi gaɓo. Tsaya na ɗan baku misali guda ɗaya. To irin wannan ina ganin ba matsala gaskiya idan an tanka. Kamar misalin da zan baku, akwai jahilin da ya ce min gaɓotar saboda na faɗi matsala ta ilimi, shi jahili kuma bai sani ba, sai ce min gaɓotar. To irin wannan ba matsala idan an bi. Tsaya ku gani, tsaya ku ji.
Idan dai har da abu uslubi na tsanantawa, na ji ma wani wanda bai san yadda aka fuskanta ba gaɓotari yana maganan wai matsala ne na alwala'u wal bara. Me ya haɗa wannan da alwala'u wal bara? Kai ka san me ake nufi da alwala'u wal bara? Idan ka san me ake nufi da alwala'u wal bara, me za ka kawo in da ai ma alwala'u wal bara'un ga wane ne shugaban da a samu wala'in a gurin wanda za a tabbatar mishi da wala'i?
Salam. Yau ku yi haƙuri, akwai matsalar network ne. Eh, network ne. To irin wannan idan suka yi wawancin suka yi shirme, sai a ɗauko malaman su irin wannan, tunda malaman sun yarda su yi
Idan dai har da abu uslubi na tsanantawa, na ji ma wani wanda bai san yadda aka fuskanta ba gaɓotari yana maganan wai matsala ne na alwala'u wal bara. Me ya haɗa wannan da alwala'u wal bara? Kai ka san me ake nufi da alwala'u wal bara? Idan ka san me ake nufi da alwala'u wal bara, me za ka kawo in da ai ma alwala'u wal bara'un ga wane ne shugaban da a samu wala'in a gurin wanda za a tabbatar mishi da wala'i? Waye shugaban musulmin?
Matsala wanda take tattare da wannan matsalan na interfaith ita ce na ce matsalan alwala'u wal bara.
To kaga irin wannan ina ganin ba laifi, tunda sun turo su kuma sun yarda su yi wawancin da jahilci su fitar da al'umma. To in suka yi jahilcin, ni a shawarata a ringa komar da jahilcin zuwa gare su.
Idan dai har da
In suka ce ma wawa, to sai ka ce ga babban wawa. In suka ce ma jahili, sai ka ce to ga inda ka koyi jahilci. Ina ganin to idan an yi haka ba laifi, ni dai a shawarata. Amma 100% ina tare da cewa a daina kula su. Tunda yau an bige ka baka ji bugu ba, bugun da aka yi ma ka ƙara zuwa gurin da aka bige ka. Shi yasa wayan suke cewa jaki baka jin bugu ai. To ina ganin nima ina
Na daina zuwa in zo in karanta cikin littafi kaɗai in tafi. Na daina zuwa in yi wannan. Idan na karanto cikin littafin sai na ɗauko babban shehu wanda ƙaryata shi a wajen ku matsayin kafirci ne, wanda ƙaryata shi da jahiltar da shi matsayin kafirci da a wajen ku, wanda na san magana yake ta ilimi, sai na ɗauko shi sai in zo in karanto. In na gama karantowa sai in danna shi kuma ya faɗi abin da na karanto. Wanda ya saba masa, in ya ce shi jahil, in ya ce ni jahili ne, sai in ce to ga gurin wanda na koyi jahilci. In ya ce ni aƙidar kiristanci nake da ita ko ta Yahuda, sai in ce ga ba Yahudan da ya koya mu. Shine kawai abin da zan ga muku kenan. Isa Allah madaukakin sarki sa mu dace, za mu sa sa'an nan kuma sai mu tashi. Tsaya mu ji jahili ya faɗi, tsaya mu ji jahili ya faɗi, sannan sai mu danna kuma.
Ya gwada maka haƙiƙanin Allah tabaraka wa ta'ala kenan. Walan Sharif na uku sai ya ce wal muradu min tanzihihi ta'ala anil makani. Abinda muke nufi da tsarkake Allah anil makani, daga abin da ya shafi guri, annahu ghairu mustaqirrun bi mawdu'in. Allah tabaraka wa ta'ala baya zaune a wani guri. Duk wanda ya ce Allah yana sama, yayi a hankali, zai iya barin musulunci. To ce yana can baya nan bi zatihi, wa ya gaya maka? Annabi ne ya ce maka Allah yana sama da zatinsa? Annabi ne ya gaya maka? Ko Allah ne ya ce maka yana sama da zatinsa? A ina Allah ya gaya maka wannan cikin Alƙur'ani?
Sheikh Sharif Sale, ana tambaya.
Fatiha Nasi. Ba inda Allah ya gaya maka wannan.
Jahili yana tambaya.
Dan haka abin da ake nufi da tsarkake Allah daga guri, annahu ghairu mustaqirrin bi mawdu'in. Allah baya wani guri ka ce yana wani guri, ya takure a wani guri. Min ulwin, ka ce yana sama, aw sufulin, ko ka ce Allah yana ƙasa, li'an tamakkuna bil makani min khawasil ajsami. Abubuwan da suke buƙatan guri su ne jiki, shi kuma Allah ba jiki ba ne. Daga ran da ka zo ka ce Allah yana sama, kaga sama ta taro Allah, domin bata taro shi ba sai da ta fi shi girma. Yanzu ni ɗin nan, ɗakin nan da nake ciki ya fi ni girma, sai sa ya taro ni. Walillahi almasalul a'la, walillahi almasalul a'la. Ɗakin nan da nake ciki ya fi ni ne, sai sa ya taro ni. Kai ma gurin da kake zaune, duk yanda kake zaune ya fi ka ne, sai sa gurin ya haɗo ka. Da ka fi gurin, ba za ka iya shiga gurin ba. To me ya hikiman duk wanda ya zo ya ce Allah yana cikin sama, ma'ana sama ta fi Allah girma, sai sa ta tattaro Allah.
Kaga jahili da ya tashi fifin nan sai ya fassara ta da ciki. Kuma yanda Abul Hasan al-Ash'ari shi ya faɗi, shi ya ce Allah yana sama, shi ya faɗi, shi ya ce kuma waɗanda suke korewa su ce Allah baya sama jahamiya ne, wanda suke cewa Allah yana ko ina da zatinsa jahamiya ne. Nan Shehu Tijjani ya ɗosano wannan aƙida. Kuma yanda yake faɗi, wai wanda yake cewa Allah yana sama wai ya kiyaye kansa, saboda wannan magana wai hatsarinta za ta kai shi ya iya fita daga cikin musulunci. To Sheikh Sharif Saleh, ka kula, jahili ya nema magana, ka kula wannan maganar da ka faɗi. Sannan Allah ne ya ce ma Allah yana sama da zatinsa? Sheikh Sharif Saleh, Allah ne ya gaya ma? Allah ne ya ce ma ya daidaita akan al'arshi, yana saman al'arshi da zatinsa? Allah ne ya gaya ma, Sheikh Sharif Saleh? Wa ya gaya ma? Yace Allah ne ya gaya ma da ya kai magana, Allah ne ya gaya ma?
Babu, ba wani wanda zai iya kasance yana tare da Allah. Ana nufin dai wannan cewa Allah shi kaɗai ne mai yin komai da komai, ba wani tare da shi. Saɓanin abin da mu Ash'ariya muna cewa ai alma'iyya shine ma'ana dai Allah ilimin shi yana tare da duk inda muke, amma zatin shi kuma yana kan al'arshi. Wannan kuma shi ma wani magana ne.
To kaji sabanin abin da su Ash'ariyawa suke cewa. Wato wannan magana Sheikh Sharif Saleh, jahili ya ce za ta kai ka zuwa ga kafirci fa.
Za ta kai ka zuwa ga kafirci, kuma kace ku ash'ariyawa kuke faɗi. Mun karanto Abul Hasan al-Ash'ari ya ce Allah yana sama. Sannan kuma ya fassara ma'anar sama ɗin ma da wato jahili ne totally, duhu ne yake dukan duhu, duhun duhu ne. Shi abin da yake ɗauka idan an ce Allah yana sama shine wai wa'annan sammai. Kalmar ma sama ɗin ma bai san larabci ita karan kanta ma bai ma fahimci ta ba. Jahili ne shi a ma'anar kalmar yana sama, dan an ce sama larabci ne. Abul Hasan al-Ash'ari yayi.
To kaga, to ina ganin ni a shawarata, ko da za a tanka in yi wawancin yi shirme kamar yadda wancan, saboda an ce interfaith yana da alaƙa da matsala ta alwala wal bara, ya ce ya ji wani gaɓotari wai wanda bai san inda aka dosa ba, sai kuma prof muka danna shi ya faɗi. To kaga wannan kalmar gaɓotar ga prof za ta koma haka. Shi ma wannan jahilin da muka danna yanzu, kun je ce duk wanda ya ce Allah yana sama, sai kuma muka danna Sheikh Sharif Saleh, sai yake faɗi cewa saɓanin su abin da su ash'ariyawa suke faɗi, alma'iyya shine Allah yana tare da kowa a ko'ina da iliminsa, amma ya daidaita yana saman al'arshi da zatinsa. Shi yasa to ni a shawara ta gaskiya 'yan uwa, abin da ya kamata ni kenan. Eh, gaskiya ne a ce ka zo ka zauna kawai wannan jahilin ya yi jahilci, ya sa ya zuba kashi akan hanya kana ta sharewa. To su manyan kamar wata dama ne, su ba halakar da al'umman ne a gabansu da wannan wawan yake ba, ba shi ba, a'a, kawai su yaya za a yi su kuɓuta daga tonan asirin ɗaliban sunna da suke musu, saboda sun shagaltar da su da wannan wawan, wanda in muka haɗu suna faɗi wawa ne, jahili ne, mahaukaci ne, suna faɗi wallahi. To amma saboda yanzu in suka turo mahaukacin, sa samu lokaci da dama na halakar da al'umma ba tare da an musu raddi ba. Shi yasa ni ma na fahimci haka gaskiya, amma jefi jefi, tunda duk abin da yake kawowa an ba shi amsa a baya maimai yake yi. Shi yasa ai suke ce masa jaki baka jin bugu. Duk da yake ni irin wa'annan lafazan nakan nisance su, saboda ilimin da za ka tsaya ka bayar ya fi wa'annan abubuwan da za ka ringa faɗi, saboda su irin wannan sun fi kama irin wa'ansu alfas ko Lata da Uzza ko kaza, duk wannan shirme ne. Ka tsaya kan ilimi kana bayani, wanda shi ne zai sa abin ya ringa shigan masu hankali har su gane wa'annan batattu ne, ba akan gaskiya suke ba, kan bida'a suke. Wannan irin tsayawa kan ilimin. Amma irin wa'ansu alfaz da irin su zage-zagen nan, wannan shirme ne kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ba, wanda sun fi ka gogewa ana sun fi ka gogewa. Ɗan bida dillalin sharri kenan. Duk wani abu na sunan banza, duk wani abu na mummunan kalma, sun fi ka ƙwarewa ana. To kai kuma inda ka fi su ƙwarewa shine karatu. Buɗe a karanta, wane ya ce kaza, in ka isa ka zo ka ce bai ce ba, kazan da ya ce ba daidai ba ne, ba zagi, babu cin mutunci. Shi yasa wannan shawara da 'yan uwa suke bayarwa kenan, kuma a fahimta ta shawara ce gaskiya mai kyau, saboda wannan mahaukacin idan ka biye masa kai ma sai ka ɗan fara, saboda yau ya yi zagi, ya yi cin mutunci, ya yi hauka, kai ma ka ba shi amsa, saboda baya jin ilimi. In za ka jima ai munan duk ya fi kowa sanin mu, amma da yake jahili ya san maganar ilimi miki, sai ce bai ma san mu ba, kuma ya san mu fa. Wato ya ƙwanƙwasa a baya, ya ji akwai tauri, ya ji akwai tauri, ba irin wanda yake so ba ne masu laushi. Shi yasa sai wa bai wannan ba, ya manta kuma da wawa a baya an haɗu, an haɗu, an harhaɗu ma, har ma ba sa so ma a haɗu, ba sa so a haɗu. Don za ka ji kamar yadda babarsu take cewa, ta ce in dai Alkanawi zai zo, in dai Alkanawi zai zo, suna a sauke shi, a sauke shi. Wato da suka ji akwai tauri, suka latsa, suka ji akwai tauri, sai suka dawo suka wawaitar da hankalin wawaye, ai ba su ma sani ba, ba san ana yi ba. Bayan kuma sun manta al'umma sun sani. Gashi za ku ji, eh, za ku ji.
In dai ba da Alkanawi ya shigo, kowa na kai ga wannan. Gwanda sauke shi kawai.
Kowa a sauke shi kawai. Ban gane ko wallahi ba Malam Abbas kaɗai ba. Wallahi ba shi kaɗai ba. Jama'a, ka ku ga laifin Malam Abbas kaɗai. A'a, wallahi ba Malam Abbas kaɗai ba. Shi wayannan hankali ne na masu ilimi gaskiya. Ina son tambaya Malam Garba, kai nake ban me yasa, menene? Ban gane ba. Wallahi ban gane ba. Eh, Malam Garba.
To wannan shine, kaga shi yasa wato da suka latsa suka ji tauri, suka ji ba za su iya ba. Shi jahilin sai ce to yanzu a ce ma ai ba a san shi ba. Kuma ya manta fa da an haɗu. Kuma yanda abin zai baka sha'awa, duk TikTok bai isa ya zo ya buɗe gida live ya zauna ba, sai dai ya je in ya samu wa'insu wawaye, sai ya je gidansu, wanda idan haka an taso shi a gaba sai su sa shi a ƙarƙashin gado, sai su blocking ɗinka, sai a sauke ka. Yanda muke jara'a mu fito gidanmu ne mu zo live, wani ɗan ɗariƙan ma ya zo ya ringa zagin mu yana cin mutunci, amma ba za mu sauke shi ba sai yayi ya gama, sai mu ce ka gama, sai ce eh, sai mu ce to sai an jima. Amma shi sai dai ya samu su wawaye jahilai sai ya ajiye su a gefe, sai ya zo ya zauna, faɗi banza faɗi hofi, jahilci, hauka. Idan wani ya hau ya tusa shi a gaba sai a sauke shi, sai a yi blocking ɗinsa. Suna kallon ka tarfa shi, haka suka yi min nema da suka gana tarfa shi la kawai sai suka sauke ni, suka yi blocking ɗina. Wai kuma sai suka ringa ya sauka ya sauka. To Allah ya sa na fi su hankali da tunani da wayo. Lokacin waya biyu ce a hannuna, ɗaya ina ɗaukan bidiyon abin da muke yi haka, ɗaya kuma wacce nake TikTok ɗin gata sai nake ɗaukan bidiyo haka. Daga da sanda suka sauke ni suka yi blocking ɗina, duk na ɗauka a bidiyo, sai da na fito na haska na sa duniya ta gani kowa. Sauke ni suka sai suka yi blocking ɗina the same time kuma ya sauka ya sauka ya sauka. To tun daga sai suka yi shiru. To shi yasa wayannan shawarwari kenan, kuma gaskiya ya kamata a duba shawarwarin da 'yan uwa suke bayarwa. Ni a fahimta ta babu laifi in yi haukan, tunda su wa'yancan sun turo shi ne ya yi hauka saboda ɗariƙar ba su iya kare ta da karatu ba, kuma suna so su shagaltar da ɗaliban ahli sunna ga wannan wawa, su kuma sai su koma gefe su ta halakar da al'umma, suna ha'inci, suna canja abubuwa, tunda ba su da amana na ilimi. Kaga dai kai baka samu damar warware shubuhohinsu ba, ga jahili wawa wanda sun san wawa ne sun baka kai da shi. To amma ba laifi jefi jefi a fahimta ta, duk da yake baya jin bugu din, amma in yayi jahilci, in yayi wani wawancin, to sai a ɗauko su sai a danna shi. In ya ce wawaye ne waɗanda suka faɗi wannan abin, sai a sa su sai su faɗi. Wannan abin yana tayarwa da 'yan ɗariƙa hankali. Sanda na fara wannan abu, don daga ciki yana cewa, ya ce 'yan iska, kuma yadda al'umma suna bautar gunki, ka ce Allah yana sama, kuma yadda al'umma suna bautar gunki, ina ne Allah ya ce yana sama da zatinsa? Ya ce kaza kaza, ya ce wawaye. Sai na sa Sheikh Sharif Saleh sai ya faɗi. Kaga wawaye da ya ce kan Sharif Saleh ya koma a sa ana bautar gumaka kan shi. To irin wannan ina ganin ba laifi idan an yi, amma a zo a zauna ana raddi, jahili ya shagaltar da kai, wawa ya shagaltar da kai, wanda duniya ta gane wawa ne, yan ɗariƙan ma sun ce wawa ne, in kuma an haɗa a wajen 'yan sanda za su ce ba sa tare da shi. To kada su shagaltar da kai da wannan. Naji kwanaki yana fitowa wai ni zai wa wayo, wai irin masu sa hotunansa suna zaginsa suna kaza kaza, ai su ma wani abu suke samu, su suke si suna. Wato 'yan ɗariƙa wani abu in kuna faɗi ko sai ga kamar ba ku da hankali. Ni yanzu Alkanawi za ka kalla ka ce wa yana so in yi suna, to wani suna ya rage min? Wani suna ya rage min? Daga ciki ma kana faɗi kana ƙaryata kanka. Ka ce ina so in yi suna, kuma gashi kai ka san ni, to ai na yi sunan kenan. Malamin ka ya san ni, ai na yi sunan kenan. To shi yasa duk wannan abubuwan suna zuwa ne suna faɗi saboda kada a ji filin dagar.
Abin da aka kama shehunansu ba za su iya karewa ba. To sai su bage da neman suna. In ka tsaya kana ba su amsa, kaga an ba kan abin da kake zargin shehunan, an koma ba da amsa. Ko ka sun ce ai hassada ne, su ce ai hassada ake. To in ban da shirme da rashin fahimta da wawanci, yaya mutum zai zo ya ce malaminka ya yi jahilci ko malaminka ya yi ha'inci? Baka bayyana cewa bai yi ha'incin ba, sai kuma ka buge da hassada ake masa. Ai to ai baka da buƙatar ka ce hassada ma ake masa. Kawai zo ka ce ba jahilci ye ba, zo ka ce ba ha'inci ye ba, kawai ka bayyana a ilimance, jama'a su za su gano hassada ce ta sa aka faɗi wannan abu, ƙarya aka yi masa. Amma baka ba da amsa a nan ba, kuma ka buge da wai cewa wai hassada ake masa. Wannan shirme ne da rashin sanin abin da zaka fahimta. Ai ba da amsa zaka fara ka ce da aka ce ai jahilcin ba jahilci ye ba, ka bayyana a ilmance. To cewa ana masa hassada, jama'a ne alƙalai za su faɗi, ba kai ba ne. Sai su gane a bai faɗa wannan abun ba, ba jahilcin kai ne dai saboda hassadar ka faɗi, amma baka ba da amsa ba, ga kashi a gindinsa baka wanke ba, kuma ka bige da hassada ake yi. To sai na fahimci cewa duk wa'annan abubuwan suna kawowa ne don a karkatar da hankalin jama'a ga abin da ake zargin su wa'annan shehunan sun yi. Shi yasa wannan ma bai kamata a ringa biyewa ba gaskiya, bai kamata a ringa biyewa wannan ba. Shi yasa wayannan shawarar da yan uwa suke bayarwa kenan. Shi yasa wani zubin a tanka din yayi daidai, amma kada a ce kuma za a biye wa jahilan gaba ɗaya a shigaltu da su, wa'ancan su taɓarna suna halakar da al'umma. Tunda daga cikin 'yan ɗariƙar akwai wa'anda suka ɗau wannan wawa ne, wannan mahaukaci ne, bai san abin da yake ba. Amma wa'ancan manyan kowa ne musu kallon masu hankali, kowa ne musu kallon masu ilimi, masu amana, saboda suna da nau'i na yaudara. To kaga su za su fi illa wa al'umma. Amma wannan wawa ne, kowa ya san wawa ne. Wawancin ne yasa aka cire masa singileta, ai kowa ya gani. To amma wa'ancan ana musu kallo ta ƙasa kuma suna kullo wa'ansu abubuwa, to kaga za su fi illa ga al'umma fiye da wanda al'umma sun gane wawa ne din ai. Shi yasa aka shagalta da wawa aka ba wa'ancan sai su cutar. To shi yasa ni ban ce ko kada a tanka ba gaba ɗaya, a'a. Yanda wai malama suke cewa idza daqa al'amru ittasa'a wa idza ittasa'a daqa. A ringa ana budawa. Ba a ce kwata-kwata a daina tankawa ba, a'a. Wani zubin in yi wautan, yi wautan, in yi wautan, ya ce ai wawanci aka yi, jahilci aka yi, sai a danna malamansa waɗanda suka turo shi ɗin suna kallo yana barna ɗin kuma suka shiru, sai ya ce musu wawaye ɗin, sai ya ce musu jahilan. To wannan yana sawa suna jin zafi. Wannan yana sa suna jin zafi. To jin zafin ne zai sa su hana shi barnar, tunda sun turo shi ne dan a ba su su ta barna a shagalta da shi. To in ana haɗawa suka ga wawancin da yake yayi yawa, to sa yi magana wannan, kaga an ceto al'umma. Shine abin da nake so in ce. Ke ta subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum.